Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanin labarai.
'Yan takarar shugabancin ƙasar Amurka biyu sun shirya tsab domin fafatawa a zaɓen da ke tafi a watan Nuwamba. 'Yan sandan Birtaniya na ƙara jan ɗamarar tunkarar masu boren ƙin jinin musulmi. Jagororin masu zanga-zanga a ƙasar Bangladesh sun buƙaci a gaggauta kammala naɗin sauran mambobin gwamnatin riƙon ƙwarya da aka kafa.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa gwamnatin mulkin sojan jamhuriyar Nijar ta yanke hudar diplomasiya da ƙasar Ukraine. To ko me masana diplomasiya ke cewa?
Dama da Mali ta ba da sanarwa ta ce ta raba gari ta fannin diplomasiya da ƙasar Ukraine. To abin bai zamanto abin mamaki ba da Nijar ta yi haka.
A Abujan Najeriya kuma, manyan hafsoshin rundunonin tsaron ƙasashen yammacin Afirka sun fara gudanar da wani babban taro kan tsaro a yankin. Bayan nan za mu kawo muku shirin zamantakewa da Zainab Babaji za ta gabatar, inda shirin na wannan makon ya duba yadda al'umma suka haɗa kai cikin lumana don miƙa ƙorafe-ƙorafensu ga gwamnati. Amma kafin nan sai a gyara zama a sha labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, Assalamu a labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. A halin yanzu dai 'yan takarar shugabancin ƙasar Amurka biyu sun shirya tsab domin fafatawa a zaɓen da ke tafe, inda a ranar Talata mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris ta bayyana wanda zai mata mataimaki, inda tauraruwar shi ta riƙa haskawa sosai a Philadelphia, ɗaya daga cikin tsaffin birane masu tarihi a Amurka da ke yankin arewa maso gabashi. Garin mai tarihin magabata da suka ayyana cin gashin kai, a ranar Talata Philadelphia ta cika ta batse da karsashin demokaradiyya daga dukkan jam'iyyun siyasa. A karan farko mataimakiyar shugaban kasa Kamala Harris, da ake kyautata zaton ita ce za ta kasance ya takarar shugaban kasa ga 'yan Democrat, ta gabatar da wanda zai kasance mataimakinta a tafiyar, gwamnan Minnesota Tim Walz. Tim Walz ya ce,
Tim and I have a message for Trump and others who want to turn back the clock on our fundamental freedoms. We're not going
Idan take cewa, ni da Tim muna da sako zuwa ga Trump da ma sauran mutane da ke da gurin mai da hannun agogo baya a manyan al'amura da suka shafi 'yancinmu. Ba za mu koma baya ba. Shi ma tsohon soja da ya rikide ya zama malamin makarantar sakandare ya kuma zama mai koya ƙwallon kafa, ya sake rikidewa ya zama dan siyasa, Tim Walz kai tsaye ya cicciki dan takarar jam'iyyar Republican, inda ya ce,
Just an observation of mine that I made. I just have to say it. You know it, you feel it. These guys
Lura da shi da ya zama wajibi in faɗe shi, kun san shi kuma kun ji shi. Wannan mutane ne miyagu, maƙetata kuma shu'umai. Wannan shi kuke ji kuma shi kuke gani. Wasu 'yan Democrat dai sun ce Walz zai maido da 'yan Democrat da Trump ya jaye daga baya, wato a mahimman jihohi da ke da tasiri wajen cin zaɓe. A ranar Laraba nan 'yan sandan Birtaniya suka ƙara jan ɗamarar fuskantar masu boran jin wato ƙin jinin musulmi, a yayin da ƙungiyoyin masu ra'ayin riƙau ke kaikaitar cibiyoyin masu neman mafaka da harabobin masu kula da dokokin shige da fice da ke ƙasan, a wato lamarin da ya janyo zanga-zangar hata aka samu masu mai da martani. Birtaniya dai ta tsinci kanta a wani yanayi na ruruwar tashin tashina da yake fara farkuwa, wato da ya faru a farkon makon jiya, a sa'ilin da aka kashe wasu 'yan mata uku da suka wato da wuka a yankin arewa maso yamma na Birtaniya, lamarin da ya haifar da sakonnin ƙarya da aka riƙa yadawa kamar wutar daji ta yanar gizo da ya yi kuskuren nuna wanda ya kisan a matsayin musulmi dan gudun hijira. Prime Minister Keir Starmer, wanda tsohon babban mai gabatar da kara ne da ke fuskantar rikici a karon farko tun bayan da ya lashe zaɓen 4 ga watan Yuli, ya gargaɗi masu boran da su kiyaye kansu cewa za su sha ɗauri mai tsawo a gidan kaso, a daidai lokacin da yake faɗi tashin ganin ya yayyafa wa rikicin mafi girma wuta da ya barke a Birtaniya cikin shekaru 13.
To madalla, kafin ku ji karashin labaran za mu fara kawo muku rahotonmu na farko. Gwamnatin mulkin sojan jamhuriyar Nijar ta ba da sanarwar yanke hudar diplomasiya da Ukraine da nufin nuna goyon baya wa Mali, wacce ke zargin hukumomin Kiev da haɗa kai da mutanen da ta kira 'yan ta'adda a yin ƙazamin faɗan da ya yi sanadin mutuwar ɗimbin sojojin Mali da na sojojin hayar Wagner a makon jiya a ƙauyen Tinzaouaten kusa da iyaka Algeria. Wakilin Muryar Amurka a Yamai, Sule Mumuni Barma, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Gwamnatin ta mulkin sojan Nijar, a sanarwar da kakakin CNSP Kanal Abdulrahman Ahmadu ya karanto, ta fara ne da bayyana takaici dangane da munanan kalaman da kakakin ma'aikatar tattara bayanan sirrin Ukraine ya furta da waɗanda jakadan Ukraine a Senegal ya yi don jaddada goyon bayan ƙasarsu ga haɗin gwiwar ƙungiyoyin ta'addancin da suka afkawa sojojin Mali a ƙauyen Tinzaouaten. Abinda Nijar ke ganin ya saba wa dokokin Majalisar Ɗinkin Duniya da 'yancin ƙasa da ƙasa.
Le gouvernement de la République du Niger, totalement solidaire du gouvernement et du peuple malien, décide en toute souveraineté, conformément à la Convention de Vienne de 1961 sur les relations diplomatiques et en application du traité portant la création de la Confédération AES, les mesures suivantes.
Ya ce domin baiwa gwamnatin Mali da al'ummar ƙasar cikakken goyon baya dangane da yarjejeniyar Vienna ta 1961 wacce ta tsara sha'anin diplomasiya da kuma yarjejeniyar da ta kafa kawancen Confederation AES, gwamnatin Nijar ta yanke shawarar tsinke hulɗa da Ukraine.
1. La rupture avec effet immédiat des relations diplomatiques entre la République du Niger et l'Ukraine.
Sannan ta ƙudiri aniyar shigar da ƙara a gaban kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya don ganin an ɗauki mataki kan tursasawar da Mali ta fuskanta daga Ukraine da masu gidanta.
La saisine du Conseil de sécurité des Nations Unies en vue de statuer sur l'agression ukrainienne et de ses sponsors.
To komi ke matsayin 'yan fafutuka dangane da yanayin tsamin dangantakar da aka shiga a tsakanin ƙasashen Sahel da Ukraine? Bana Ibrahim shine mataimakin shugaban ƙungiyar Front Patriotique.
Wannan abu ba mu yarda da shi ba. Bayan da Ukraine ta bi sahun ƙasashen da ke cikin OTAN na ganin cewa ta soma yaki da Rasha, yau tana ke son ta zo har kasashenmu na Afirka ta kawo wannan yaki domin ta taimaki OTAN.
Wannan sabuwar dambarwa da ta samo asali daga kisan sojojin Mali da abokan hulɗarsu na kamfanin Wagner wata alama ce da ke fayyace kusancin da ake ƙara samu a tsakanin ƙasashen AES da sabuwar ƙawarsu, wato Rasha, kamar yadda Ukraine ke zama 'yar ɗakin ƙasashen yammacin duniya. Dalili kenan ƙwararre kan sha'anin diflomasiya Mustapha Abdullahi ke cewa bai yi mamakin abin da ke faruwa ba a halin yanzu.
Kasan abokin abokinka abokinka ne, kuma maƙin maƙinka shi ma abokinka ne, amma abokin maƙinka shi maƙinka ne. Dama da Mali ta ba da sanowa ta ce ta raba gari ta fannin diplomasiya da ƙasar Ukraine. To abin bai zamanto abin mamaki ba da Nijar ta yi haka.
A washe garin kafsawar Tinzaouaten, 'yan awaren ƙungiyar CSP sun ɗauki alhakin wannan al'amari, a yayin da hukumomin Mali ke fassara abin da aika-aikar 'yan ta'adda masu goyon bayan wasu ƙasashen waje, matsalar da idan ba a yi hattara ba ga iya mayar da yankin Sahel tamkar wani fagen yaƙin Rasha da Ukraine, in ji masani kan sha'anin tsaro Abbas Mummuni.
Tunda sojan Mali suna alaka da Rasha, 'yan tawaye su ma Ukraine ta kama musu, in ma ba ta kama musu ba ta jinjina musu. Ta yi na'am da abin da 'yan ta'adda sun kai a yankin Mali kenan. Tabbas fasara ce ta cibiyar geopolitik mondial ta delocalize ta do Sahel. Haka din ma yaƙi da ake tsakanin Rasha da Ukraine zai delocalize ya dawo Sahel.
Gwamnatin mulkin sojan ta Nijar a wannan sanarwa ta kara da cewa bata ji daɗin yadda ƙasashen Afirka da ƙungiyar tarayyar Afirka suka yi gumda baki ba, suna kallon manyan ƙasashen duniya a yunkurin mayar da yankin Sahel tamkar wani wurin da 'yan ta'adda ke da damar cin karensu ba babbaka. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A gaida Sule, har yanzu dai kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka, yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniyar.
Jagororin masu zanga-zanga a ƙasar Bangladesh sun ce suna sa ran mambobin gwamnatin riƙon ƙwarya ta Muhammad Yunus da ya taɓa lashe kyautar Nobel ke jagoranta da su kammala a ranar Laraban nan, bayan da Firayim Minista Sheikh Hasina ta ranta a nakare daga ƙasar biyu bayan zanga-zanga da ɗaliban ƙasar suka yi na dirama gwamnatin ta domin ƙwatar kai. Shugaban ƙasar ta Bangladesh ya naɗa Yunus, wanda jagororin ɗaliban suka miƙa sunan shi a matsayin shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya a yammacin ranar Talata, suka ce lalle ne a hanzarta kammala zaɓo sauran mambobin gwamnatin domin a shawo kan matsalar da ke a gaba a halin yanzu a kuma share fagen yin zaɓe. Gwamnatin riƙon ƙwaryar dai za ta cike gibin da aka bari bayan da shugaban hafsan hafsoshin ƙasar ya ayyana murabus ɗin Hasina da aka riƙa yadawa a kafar talabijin a ranar Litinin, bayan shafa makonni da aka yi ana tashin hankalin da ya sha kan ƙasar wuya, aka kashe mutane 300, wasu dubbai suka jikkata. Yunus mai Shekaru 84 a duniya, ya shaida ma mujallar Financial Times a ranar Laraban nan cewa abu ne mai mahimmanci a gaggauta maido da samun aminci da yarda a gwamnati. Ya kara da cewa ba shi da niyyar neman wani mukami a zaɓe ko wani matsayi a ƙarshen riƙon ƙwaryar da aka naɗa shi a halin yanzu.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma sai rahotonmu na biyu, inda za mu leƙa Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, inda a yau aka buɗe wani babban taron manyan hafsoshin rundunonin tsaron ƙasashen yammacin Afirka da zummar sake bitar salon yadda ake fuskantar tsaro da juye-juyen mulki a yankin. Daga Abuja ga rahoton da wakilin Hassan Maina Kaina ya aiko mana.
Taken ƙungiyar ECOWAS kenan yayin buɗe taron manyan hafsoshin rundunonin tsaro na ƙasashen yammacin Afirka da aka buɗe ɗazu-ɗazun nan a nan birnin Abuja.
The convening of this ordinary session.
Kwamishinan harkokin tsaro da siyasa na ECOWAS, Ambassador Dr. Abdul Fattah Musa, ke jawabin buɗe taron, inda ke bayyana cewar kiran wannan taro zai ba da damar sake bitar yanayin tsaro da zumar ɗaukar wasu sabbin matakai na gaggawa don inganta tsaro a wannan yanki, inda yake bayyana cewar a yau za a ɗau matsaya akan yadda za a aiwatar da kudure-kuduren da aka cimma a irin wannan taro na 41 da aka yi akan tsaro da zaman lafiya a shiyar Afirka ta Yamma. Dr. Abdul Fattah Musa ya kuma magantu akan sabbin matsalolin tsaro irin ta'addanci, tsatsauran ra'ayi, juye-juyen mulki da kuma gasa da manyan ƙasashen duniya ke yi wurin samun an gizo a yankin nahiyar Afirka ta Yamma. Taron zai kuma ba da damar farfado da rundunar sojojin ECOWAS, wato ECOMOG, wacce za ta ke tunkarar kalubalen tsaro irin na ta'addanci da kuma juye-juyen mulki.
In our region.
Tun da farko cikin jawabinsa, mai masaukin baki kuma shugaban kwamitin manyan hafsoshin tsaro na ECOWAS kana jagoran sojojin Najeriya, General Christopher Musa, ya bayyana cewar
It is to demonstrate the collective drive to address the various security threats affecting the region through deliberate and concerted collaborative.
Wannan taro na nuna irin zakuwar da aka yi don shawo kan kalubalen tsaro da ke addabar yankin Afirka ta Yamma. A matsayinmu na manyan hafsoshin rundunonin tsaro na sojojin Afirka ta Yamman, muna sane da irin ɗimbin kalubalen tsaro iri-iri, a ciki har da juye-juyen mulki da ke faruwa a kasashenmu da ke da illa sosai, yake kuma mai da hannun agogo baya, da ke shafar tattalin arziki da zamantakewa. Juyin mulki na baya bayanin da aka yi a wannan yanki namu ya durkusar da tsarin dimokuraɗiyya, wacce kuma ya kamata mu sojoji mu kare. Wannan taro zai duba shin menene ke jawo irin wannan kalubalen tsaro da kuma yadda za a magance su. Kalaman babban hafsan hafsoshin rundunar tsaron Najeriya kenan. Za a yi kwanaki 3 ana wannan taro. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja, Najeriya.
To madalla, a gaida Hassan Maina Kaina da wannan rahoton. Yanzu agogo a nan Washington DC na cewa ƙarfe 11 na safe da minti 13. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a zauren zamantakewa na wannan mako. A shirin zamantakewa mukan zakulo masu ruwa da tsaki ne don tattaunawa kan hanyoyin samar da haɗin kai da zaman lafiya tsakanin al'ummomin da ke da bambancin addini, ƙabila, jinsi da sauransu, domin samun zaman lafiya da ci gaban ƙasa. Sunana Zainab Babaji, ni ce kuma ke jan ragamar shirin.
Zamantakewar mu.
A yau shirin zamantakewa ya duba yadda al'ummomi daga bangarori daban-daban suka haɗa kai wurin gabatar da kokensu wa gwamnati cikin nutsuwa da kwanciyar hankali.
Ku zo a daidaita.
Tun a ranar 1 ga watan Agustan 2024 ne 'yan Najeriya suka yi dandazo a jihohi da dama na ƙasar don bayyana ƙorafe-ƙorafensu ga gwamnati, musamman ma ta tarayya, kan ta sauya wasu tsare-tsaren da ta ɗauka ta kuma aiwatar da ya kai ga hauhawar kuɗin kayayyaki kama daga abinci, wutar lantarki, man fetur da duk wani abin more rayuwa ga al'ummar ƙasar. Yayin da zanga-zangar a ranar farko ta rincaɓe a wasu jihohi, inda matasa suka ɗige da wawure dukiyar al'umma da lalata kayayyakin gwamnati. A jihohi kamar Adamawa, Taraba da Filato an gudanar da zanga-zangar cikin lumana. Hasali ma masu zanga-zangar sun gudanar da addu'o'i ne don samun maslaha ga matsalolin da al'umma ke ciki.
Prophet Isa Elbuba, wani shahararren malamin addinin Krista a Najeriya, shine ya jagoranci zanga-zangar ta lumana a jihar Plateau.
Wahalar da mutane suke ciki. Kowane rana na tashi zan samu text message, zan samu sako daga wurin mutane daga Maiduguri, Bauchi, Kano, Kaduna. Ake ganin mutane suna kuka, don Allah ka taimake ni daga wannan, don Allah ka taimake mu da ɗan 10,000 ko 5,000 ko 1,000, da Allah ba mu samu abinci ba. Domin wannan wahalar da mutane suke fuskanta, na je na nema fili kusan plot 450, na raba ma mutane, na raba musu kowa kowa da plot guda ɗaya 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 domin su samu su yi gona. Na ba su taki, na ba su iri, dukka yanzu muna noma tare domin a samu cewa mun sun fita cikin damuwan da suke ciki. Mun gani cewa gwamnati sai dai kawai mu dinga ji cewa ai an spending biliyan kaza, a biliyan kaza, a an siya kaza, biliyan kaza, amma talakawa suna cikin wahala. To kuma ba abin da ya sa aka zaɓi gwamnati ba ne, kuma ba abin da ya sa gwamnati take cikin mulki ba. Na biyu, domin maganar tsoro, yanda ake ɗauka iyalin, yanda ake ɗauka mataye da mazaje sun zama kaman a je kasuwa ne a siya kaza a zuwa yanka. To haka ne ake da mutane. Na yi addu'a ga Ubangiji Allah, Ubangiji Allah, ya za mu yi wannan magana? To Ubangiji Allah ta wurin ikonsa kuwa ya yi magana, ya ce to yanda za ku yi, dole ne ku fita ku yi magana. Ku ne masu shugaban mutane, ku ne kuwa kuke koyaswa mutane, mutane kuma suna jin ku domin shafawan Ubangiji a cikin rayuwarku, ku ne malamai. Shi ne a hakan nan shi ne na fita na ce to shi kenan. Na yi ma shugaban kasa magana, ku ya ba mu alkawari cewa ga abin da za mu yi, ga abin da za mu yi. Mun ce to tunda maganan fetur ɗin ne ta kawo damuwa, komai kawai ta wuce iri a kasuwa. To muka ce to ya komar da tallafin mai. In ya komar da shi, to shi kenan za mu iya mu zo na mu yi magana batun arewa, abubuwan da muke fuskanta, ya ne za mu handling ayyukan arewa, domin mun san cewa ba shi ba ne ya zo ya samu wayannan damuwoyi a kasa. Amma in ka zo shugabanci, dole ne ka nuna ma mutane ka cewa na samu wannan damuwar a kasa, amma ga abin da zan yi, ga abin da zan yi. Dole ne mu tashi siye, mu taimaki kanmu mu yan arewa, mu canza lissafi.
Aliyu Abdullahi da ya shiga zanga-zangar ta lumana ya ce ba tare da nuna ɓangaranci ba suke wannan fafutuka.
Malamai da fastoci duka da wanda suke manya yan da Najeriya sun samu shugaban kasa bayani, amma har yanzu mu ɗin nan da muke magana bai mana magana da ya kamata a ce mu mun gamsu da ita ba, saboda ana magana an tura trailer shinkafa 20. To in ka population na mutane, trailer shinkafa 20 me zai yi? Daga baya an zo an ce an ƙara 10, an ƙara 5, duk ba zai kai ba. Muna buƙata abin da zai zama to all Nigeria kowa zai zo ya samu sauƙi, ya zama to ba tare da wai wani ya samu wani bai samu ba. Saboda idan yanzu abin da muke so shugaban kasa yi shine ya dawo da darajar naira. Na farko man fetur shi ma a rage ma kuɗi, a buɗe bodoji, a rage haraji ba da yawa kan wasu abubuwan. Wutar lantarki yayi yawa, ya kamata shugaban kasa ya duba mu ya ga halin da muke ciki. Mu talakokin nan mun zaɓe shi ne don ya kawo mana ci gaba.
Amma zanga-zanga shine matakin farko da kuke ganin kamar ya kamata a yi ma ita gwamnati, tun da yake ba wai wani dadewa ta yi ba, tana da shekaru 3 nan gaba?
Eh to kin san kafin a kai wannan mataki na zanga-zanga mun yi ƙoƙari ta mun yi bayani da kungiyoyi da shawarar mutane a Najeriya sun kira ga shugaban kasa a duba abin nan kada kai wannan mataki. To mun duba ba mu da wani zaɓi she wannan abin ne domin nuna fushin mu kuma nuna cewa ya kamata matsayinsa na wanda yake shugabantar mu ya san cewa yana yi dan mu ne, to ya kamata duba ma kan wannan ɓangare.
Iya za mu yi mu daƙile matsalolin nan kar su zo su rusa mu.
Tsohon ministan harkokin matasa da inganta wasanni a Najeriya, Solomon Dalung, wanda shi ma ya jagoranci matasa suka kuma yi zanga-zangar cikin kwanciyar hankali, ya kalubalanci hukumomi ne kan batun tsaro a ƙasar.
Da jami'an tsaro sojojinmu, na gan kun da kayan yaki irin wanda ban taba na gani ba. Kenan kuna da kayan yaki wanda za ku yaki yan iska daji. To muna ba ku shawara, Bello Turji yana nan a dajin Zamfara. Akwai yan iska suna ɓoye a daji a wajen Bokkos da wajen Mangu da wajen Basa, suna kashe mutanenmu. Ku shiga daji ku je ku fatattake su. Ashe kuna da kayan aiki haka shine an kore mu ba mu iya noma ba. Dole a dawo da shugabanci na ƙwarai a kasa.
Mu yan Najeriya muna cewa ka dawo mana da tallafin mai. Kudin wutan da kun kara, su dawo mana da kuɗin wutan mu a inda yake. Mu yan Najeriya muna cewa ku tabbatar mana da tsaro a Najeriya.
Tashin hankali abin ki ne, zaman lafiya abin so ne.
Haka dai sauran mahalarta zanga-zangar suka yi ta maganganun an karar da hukumomi.
Sunana Emmanuel Zobmal, jama'a suna shan wahala. An cire subsidy, kuɗin mai ya hau.